Alhaji Musa Mai Akwai Gidaɗawa, Baban Bege.
To, Alhaji Musa Mai Akwai Gidadawa, mun so mu san shekarunka nawa?
Shekaru na 58.
Shekaru 58. Wace unguwa?
Gidaɗawa.
Me ja ra'ayinka akan wannan bege, ko in ce waƙar bege?
Ta, daga farko dai lokacin ina makaranta ina karatun littattafai na mawaƙa daban-daban irin su Ma'azu Hadeja. Sai ya kasance ni ji ina ra'ayin nima ga wasu waƙoƙi da sun kai in yi da irin su Hamisu Yadudu Huntuwa. Sai ni ga ya kamata nima in taho in rubuta ta waƙa. Na ƙare makaranta ina koyarwa, sai ya kasance ina wa yara 'yan waƙoƙi na zama cikin aji. To daga nan sai ya kasance na fara rubuta waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yara. Sai ga ƙungiyar mawallafa waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da gargaɗi ta jihar Sokoto. Bayan sun aza sun yi shekara 2 suna yi, sai ni rijista ne shiga. Tun da wannan lokaci har bisa haza yanzu ina taɓa yabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kana iya tuna ita waƙar da ka fara yi wancan lokacin?
Eh, ina iya tunawa.
Kana iya rera mana ita?
A insha Allah.
To ja mu ji.
Fiyayyen halitta ɗan Larabawa Muhammadu Ahmadu shi ya fi kowa. Ya bismillahi ya rabbi Allah, Allah guda wanda bai da kasala, sarkin da ya yi mu dokan mu jimla, ya zaɓi manzo Muhammad Rasula cikin duniya lafiya ya fi kowa. Da sunanka Allahu zan fara waƙa, sannan da yardarka zan kare waƙa. Na roƙi Allah ya ƙaro hazaƙa, in ƙara waƙe shi ɗan Laraba. Salati na yi gasi da ɗan Amina Muhammadu Ahmadu Sidi mai Madina, sahabbai da alayen Sidi mai Madina, uwaye da mata ne Sidi mai Madina Muhammadu Ahmadu ɗan Laraba. Ku jama'a da sai ku fahimta, manzonmu shi ne fiyayyen halitta, an yi shi kafin kowace halitta, shi ne a farko da ƙarshen halitta, hakika Muhammad shi ya fi kowa. He is a gentle Prophet Muhammad. He is a loyal Prophet Muhammad. He is truthful Prophet Muhammad. Very kind to the people Muhammad. Prophet Muhammad Larabawa. He is prophet to every human. He is greater than every human. He was the best man before every human. Very respected to every human. Prophet Muhammad Larabawa. Eh, eh, eh. A, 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 a. Na ce, eh, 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 eh. Kai, wallahi waƙar ga. Na ce wallahi waƙar ga. To daɗinta ya zarce jirgi da mota, ta yi mace da zuma don furta. Begen Muhammadu baban su Binta, zaɓaɓɓe ga Allahu ɗan Laraba.
To masha Allahu, Baban Bege. An Baban Bege, daga wannan waƙar sai wace waƙa ce ka soma yi ta gaba?
Sai wadda ba da amshi aka yanta ba.
Kana iya rera ta?
A insha Allahu.
To ja muna ita ko ba amshi.
Ina kiraye Allah sarkin mu mai kowa, wanda adda iko mulki akan kowa, wannan da ke kashewa kuma shi ka rayawa, shi ɗaya ka baiwa kowa kuma shi ka amshewa, Ubangijinmu
Masha Allah, Baban Bege. Baban Bege, tambaya ta ta gaba shi, kana iya gane bakandamiya daga cikin waƙoƙinka?
To, akwai dai wadda mutane sun ka ra'ayi kusan ita abba kandamiya.
Wace ce ita?
A Uban Ruƙayya Annabi Sidi Ma'aikin Allah.
Ja muna ita mu ji ta.
Uban Ruƙayya Annabi Sidi Ma'aikin Allah. Ya bismillah ƙaharu wahidun ɗaya Allah. Na kire Allah, na kire Sidi Ma'aikin Allah. Ashe kire Allah sai ya kira yi manzon Allah. Allah ka ƙaro ilimi, Allah mu bege manzon Allah. Salatu na yau a wurin Nabi manzon Allah. Da alihi har wa sahabatun na manzon Allah. Da tabi'in tabi'i na sana manzon Allah. Na ce da masu amshin bege inda ma'aikin Allah. Zane roƙo, Musa zane roƙo, Allah zane roƙo, ya Allah samu ga manzon Allah. Kai komi na ce ya amshi ku zan ka cewa, ku sake cewa, kar ku fasa cewa, ya Ubangiji na, ya haliki na, ya mahalicci na, mai ceto na, mai agaji na, sarkin baiwa.
To, masha Allah. Baban Bege, wace waƙa ce ta fara hitowa da kai aka san ka?
Da sunan Rabbana Allah sarki mai muduka.
Za ka iya ja mana ita?
A insha Allah.
To, ja mu ji.
Da sunan Rabbana Allah sarki mai mu duka. Sunan Rabbana Allah sarki mai mu duka. Sayyidi sayyidi manzon Allah mai ɗaukaka. Allah Rabbana ba ni ilimi in yabi mai maka. Na yi salati na ƙara wajen mai ɗaukaka. Na sa alihi da sahabban annabi su duka. Sannan hadda wanda ka son manzo mai ɗaukaka. Gashi ana yabon manzon Allah mai ɗaukaka. Wai misa za ku yi min haka? Wai misa za ku yi min haka? Ta amsa mini don Allah ku amsa ku duka. In ga kuna haka, ni Musa in ga kuna haka. Kai in ga kuna haka, ni Musa in ga kuna haka. Kun gaji ne fashin ko ku kwana kuka ce duka? Kun gaji ne fashin ko ku kwana kuka ce duka? Na amsa mini don Allah ku amsa ku duka. Ga wasu na faɗin wai hauka ta muka yi haka. Kai malami zo zauna don na gaya maka. In fa kiɗi ka kai ɗan kirayo begen mai maka. In shafi ka kai shashafa begen mai maka. Mu da muke haka don Allah in ga kuna haka. Kai mu da muke haka don Allah in ga kuna haka. Begen mai maka. Saddadi ba mu barin haka.
To, masha Allah, Baban Bege. In a cikin zuwan da kake yi a majalisi, akwai wani majalisi da ka zo wanda abin da ka samu ko abubuwan da aka yi ma na farin rai har abada baka iya mancewa?
Eh, gaskiya akwai su.
To, a wace waƙa ta kai wadda ta ɗau hankali da tunanin al'umma har ta samu maka farin ciki wannan majalisi?
To, waccan waƙa wadda ni ɗazu wadda ka ce Bakandamiya, Uban Ruƙayya Annabi Sidi Ma'aikin Allah.
Na'am.
Lokacin da ni yi ta, Ainihin Ahmad Aliyu ya bani kujerar Makka, na zo na aikin hajji da umara na dawo.
Na'am.
Lalle insha Allah.
To ai ma ka tuna min, yanzu kana iya gano iya yawan abubuwan da ka samu a cikin wannan begen da kake yi a majalisi da sauran wurare?
To gaskiya suna da yawa.
Na'am. To me ya faranta ma rai?
To kujera ga ta hajji da mata wadda na samu wajen yabon Annabi, sannan an yi ta bani kyautar ɗaya namiji yaro a bani kaka ne ko abin gaci ce ya ban kyauta.
Na kai
Kaka yarinya ya ɗauko yarinya ya bani ita kyauta dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ni an bani, an sai min mashin kasiya sabo gal, an bani cikin leda ta yi.
To ka ce ka samu mata, kamar ya ka samu mata?
To lalle hakika wajen yawon yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta wannan ɓangare na samu matata.
Ita ta yi shauƙin ta aure ka don ku yi iyalin da zai zama wasihi ko a'a?
A wato daga ainihin yan uwa na nata da abokan arziki an kalaka wannan.
Iyaye. Na'am, kilan ba ko sani ba.
Eh.
To yanzu akwai wani wuri da ka je majalisi ko aka yi wani abu wanda in ka tuna ranka na ɓaci?
To lalle mu dai wajen majalisi ba mu taɓa samun wata matsala ba. Ko yaushe mun ka zo lahiya lau muka yin abin mu, lahiya lau muka wace ba. Ba a taɓa jidali wajen majalisi ba.
To yanzu a ƙwaryar birnin Sokoto, wani bege na ya ɗaukar hankali da tunanin al'umma?
To akwai ɓangaren mallamai, akwai ɓangaren shehunai, akwai ɓangaren gargaɗi, akwai waƙoƙin yawa, akwai na sha'awa, akwai na abin ga.
A wadda ta yi ɗaukar hankalin mutane da an ce ga baban bege can, to abin da ake tunani sai kai wannan waƙar.
To ga yanzu dai akwai waƙoƙi biyu.
Na'am.
Na ɗaya akwai waƙa a ainihin a Fadimatu Zara'u bintu Rasulullahi.
Na'am.
Sannan akwai waƙoƙin Shehu Ibrahim Inyas.
To kai mana biyu ɗin mu ji su yadda suke.
To. Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Ya raba na gwani samadun, ni na kire ka ya faradun, na kire gwani ahadun, zan waƙe na naza, Musa zan waƙe na nazara.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Na yo salati ni da yawa, na ƙara yin salati da yawa wajen Nabi mai baiwa baban Fadima za, Annabi baban Fadima Zara.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Allah ka taimakan mai sama, Allah ka agazar Musa in wake na nasa, Allamu in wake na nasara.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Mata ku gurguzo. Kai! Kai! Mata ku gurguzo ku jiya, wallahi ba ni son ku tsaya, ni na hi son ku yo kwaikwaya, hali irin naza, wallahi hali irin nazara.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Kai girman da aka zara. Kai! Kai! Girman da aka zara, dubi Asiya da Hawwa'u, Balkisu har da Asma'u, duk ba su kai gaza, wallahi duk ba su kai ga Zara'u.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Ya aljannata, shugaban matan aljannata, iyanta samarin aljannata, mata shin waƙa kai gaza, don Allah shin waƙa kai ga Zara'u.
Matar Aliyu ta Fadima, matar Aliyu Zara.
Kai kyawo irin na matansu ko kuma irin na Balkisu, in an ga kyakkyawansu duk ba su kai gaza, wallahi duk ba su kai ga
Shehi ka waƙe shi sosai da sosai.
Ai ba waƙa guda an kai mai ba.
To shi Abdulkadir Jelani ban ji ka
Eh, ban yi ta Jelani ba dai, ta Shehu Usman.
To mu ji ta Shehu Usman ibn Fodiyo.
Ya mujaddidid dini.
Ya mujaddidid dini.
Ya mujaddidid dini.
Ya mujaddidid dini.
Jalla na kiraye ka don ka bani ihsani.
Ya mujaddidid.
Allah taimaka ni ban ilimi, ilimi na Qur'ani.
Ya mujaddidid dini.
Sani salati na kara inda masu Qur'ani.
Ya mujaddidid.
Na ce alihi sahabban manzon da adda Qur'ani.
Ya mujaddidid dini.
Yan uwa ku amsa mini, ba ni son ku bashe ni.
Ya mujaddidid dini.
Kai na yi son ku amsa, don Allah ku tanye ni.
Ya mujaddidid dini.
Ba ni zana waƙa ta inda Shehu Usmani.
Ya mujaddidid dini.
Yan uwa ku amsa mini, don Allah ku tanye ni.
Ya mujaddidid dini.
Ya mujaddadi Shehu. Sai Shehu. Sai Shehu. Sai Shehu. Sai Shehu. Ya mujaddadi. Shehu, Shehu, ya Shehu, ya mujaddadi. Ya ba da karatu ne don jaddada addini. Shehu ya ba da karatu ne don jaddada addini. Shehu ya yi littattafai ne don jaddada addini. Shehu ya yi waƙe-waƙe ne don jaddada addini. Shehu ya ba da karatu ne don jaddada addini. Shehu ya kakkafa dauloli don jaddada addini. Shehu ya kakkafa tutoci don jaddada addini. Lalle in banda zuwan Shehu da ba mu da imani. Domin ya taho cikin Afirka ya jaddada addini. Shehu ya taho ana tsahi an burkuce addini. Ya kakkashe kuffari ya jaddada addini. Kai gani zani hubbare. Kai, kai, gani zani hubbare don Allah ku rake ni. Musa zani je ziyara ta inda Shehu Usmanu. Ya mujaddadi, ya mujaddadi, ya mujtahidi, ya mujtahidi, ya mujahidi, ya mujahidi. Ɗan uwanmu na, ɗan uwanmu na, shugabanmu na, malaminmu na, mai gidanmu na, ya mujaddadi.
To masha Allahu, Baban Bege. Baban Bege, a cikin bayanin ka bayyana cewa ka yi waƙoƙi kashi uku: akwai ta faɗakarwa, akwai ta kuma shehinnai, kuma akwai ta malamai.
Eh, ta yabon annabi.
Eh, ta yabon annabi. To yanzu irin na faɗakarwa kana iya gane iya yawan?
Har da na sha'awa akwai.
Kamin mu je ga na sha'awa ɗin, don muna son waɗanda ka isar da saƙo. Su na faɗakarwa kamar wani fanni na ka kalla don jawo hankali da tunanin al'umma?
Na kalli ɓangaren mazinata. Nawa karuwa, nawa mai dadiro, nawa kalwali, nawa ɗan daudu, nawa mai neman mata, nawa ainihin yan uwa mu ji tsoron Allah, da yake ita na yi ta ga rediyo.
Na, to mu ji dai yan uwa mu ji tsoron Allah kamin mu je ga wancan.
To. Yan uwa mu ji tsoron Allah.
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 Assalamu alaikum dangi yan uwa na musulmin Allah.
Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Gargaɗi ni ka son in ba ku yan uwa na masoyan Allah.
Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Na kire Allah, na kire wanda ya yi ni ya yi ku ya yi dukkan bayan Allah.
Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Wani salati ga Sidi Muhammadu shugaba duka bayan Allah.
Yan uwa mu ji tsoron Allah.
Na kire duka, a'a, na kire wanda ya yi ni ya yi ku ya yi dukkan bayan Allah.
Yan uwa mu ji tsoron Allah.
To za ni koma wajen ka
Da yake lokaci na ɗaga mana hannu, mun so muna da mintoci 2 da suka rage, sai ka ruhe mana da wata waƙa da ka so garanka.
To. Allahu Allah, karaya ni da ‘'yata bisa sunna ta rasuli.
Allahu Allah, karaya ni da ‘'yata bisa sunna ta rasuli.
Da yarda ka Allah sarki zani yabona, sannan cikin nufar Allah zan kare yabona da zan yi wa ɗiyata nufa.
Allahu Allah, karaya ni da ‘'yata bisa sunna ta rasuli.
Sai na salati a wurin annabi ɗahi, alai da sahabban manzo annabi ɗahi, duka na sa da ɗiyata. Allahu ya yi iko ne sai gane da aure har na haihi ɗiyata.
To, masha Allah, Alhaji Musa Mai Akwai Gidada, wanda aka fi sani da Baban Bege da.